نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 12 ne ko 11 ne? Yau muna 11 ga watan 12, 2024, wanda ya zo 10 ga watan Jumadal Akhira, shekara ta 1446. Mun haɗa wannan babban masallaci da ke wannan runduna ta Nigerian Police Force, wanda limamai suka shirya bita ta waɗannan kwanaki guda biyu domin nusantarwa da faɗakarwa da jan hankali akan dabarun wa'azi da kuma ƙalubalen da yake fuskanta. Kuma alhamdulillah, sai aka gayyato sauran hukumomi waɗanda su ma suke da alaƙa da tsaro domin su halarci wannan bita, wanda wannan kaɗai ya isa ya nuna irin ci gaba da aka samu tsakanin haɗin kai da fahimtar juna ga jami'an tsaro da muke da su a wannan ƙasa da wannan jiha da kuma wannan yanki. Sannan kuma aka yi sa'a aka gayyato tsohuwar zuma, wanda an ce da tsohuwar zuma ake yin magani. AIG Albasu yana cikin waɗanda suka yi ma 'yan Hisba training a lokacin da aka ɗauki 'yan Hisba 10,000 a jihar Kano, shekara ta 2003, yau shekara 20 kenan da ɗaya. Shi ne kamar za mu ce baban Hisba kenan a lokacin, don su aka ba aikin karantar da horar da 'yan Hisba a wancan lokaci, yau tsawon shekara 21. Kuma alhamdulillahi, har yanzu wannan hukuma tana alfahari da shi, domin irin yadda suka tsara yadda ake gudanarwa, har yanzu haka ake tafiya. Muna fata shi ma Allah saka masa da alheri. Shi yasa an kai alheri ko da yaushe sai a dinga tuna ka da shi, kamar yadda in kai sharri ko da yaushe kuma kai ma sai a dinga tuna ka da shi. Ashe wanda ya alheri kansa yawa, wanda ya sharri shi ma kansa yawa. Abin da aka bani shine a usulubi, kyakkyawan usulubin da'awa. Kuma mun ci sa'a ga wakilin kwamishina a police a zaune, shi ya ji kuma ya naɗa ya kai wa mai gidan gaba ɗaya. Gaskiya ba ƙaramar hikima aka yi ba da aka zaɓi magana akan usulubi a wajen masu karantar da mutane da wa'azi da nusantarwa. Kuma kamar yadda muka shina, duk da dai muna ƙasa ne ta Najeriya wanda dokokinta wasu lokutan sai su yi daidai da addini, wasu lokutan su saba addini. Amma akwai abubuwa guda biyar wanda su ne makasudin samar da tsaro a duniya, kuma a kansu ake kira ad-daruriyatul khams, wanda duk mai karanta usulul fiqh ya san abin da ake nufi ad-daruriyatul khams. To waɗannan a riƙe su guda biyar. Duk aikin da ake a duniya na tsaro baya wuce a tsare waɗannan abubuwan guda biyar. Na farko a lissafinmu shine addini. A tsare addini, a kiyaye addini, a martaba addini, a kuma kula da addini shine matakin farko. In an ce addini, kai da kake naka ka martaba shi, kuma ka martaba wanda wani yake yi wanda ba shi kake yi ba.
Shi yasa za mu ga ƙa'idar farko da Allah ya sa ya ce wala tasubbul ladzina yad'una min dunillah fayasubbullaha adwan bighairi ilmi. Allah ya mana wani abu da ake kira saddu zari'a. Yace kada ka kuskura ka zagi addinin wani, domin idan ka zagi addinin wani ka jawo a zagi Allah. Ashe yana daga cikin martaba addininka ka martaba addinin wani. Yana daga cikin mutunta addininka ka mutunta addinin wani. Yana daga cikin kare addininka ka kare addinin wani. Saboda haka kaga kenan da aka ce kowa yana da iko ya yi addininsa ba tare da wani ya masa katsalandan ba, amma kuma wannan bai ba da dama a yi ta'addanci da sunan addini, ko a tada husuma da sunan addini, ko a tada rigima da sunan addini, ko a haɗa hatsaniya da rashin jituwa tsakanin al'umma da fakewa da sunan addini ba. Saboda haka shine ake kira hibzuddini, kiyaye addini. Na biyu, hibzul nafs ko nufus, kiyaye rayuka. A tabbatar kowane mai rai ya rayu da ransa, wani bai cire masa ko ya fitan masa ko ya kwararan masa ko ya nakasta shi ko ya kashe shi ko ya masa asarar ransa ba. Wannan rai ɗin yana da muhimmanci. Za mu ga Alƙur'ani yake cewa wala taqtulun nafsal lati harrama Allah illa bil haqq. Kada a kashe duk wata rai, Allah ya hana, sawa'un rai ce ta musulmi ko rai ce ta kirista ko rai ce ta bama guje. Kada a kashe shi haka kawai kawai dan yana bama guje sai a kashe shi, ko dan yana kirista a kashe shi, ko dan yana musulmi a kashe shi, ko dan tana mace a ce a kashe ta, ko dan yana namiji a ce a kashe shi, ko dan yana wata kabila dalilin kabilancin kawai a ce a kashe shi, ko dan yana wata siyasa saboda wannan siyasa kawai a ce a je a kashe shi. Wannan a musulunci bai yadda da wannan ba. Shi sa Allah ta'ala ya ce wa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi, na rubuta musu rai da rai. Kuma ya ce wa lakum fil qisasi hayatun. Idan ana ɗaukan matakin hukunta waɗanda suka yi kisan kai, Allah ya ce rayuwa ta zo. Alƙatalu amfalil qatl, in za ka kashe, za a kashe ka, shi ke hana kai ma ka kashe wani. Saboda abin da ya shafi rai babu sassauci wajen sassauta mutane su dinga kashe juna saboda bambancin addini ko bambancin siyasa ko bambancin kabila ko bambancin ƙasa ko bambancin yanki. Shine hibzun nafs, kiyaye rayuka. Za mu ga a musulunci ko da kuskure aka kashe mutum, wanda ya kashe shi ba zai sha ba. Ko da kuskure. Muna da kisa iri uku: akwai qatalul amdi, akwai shubuhul amdi, akwai qatalul khata'i. Kowanne yana hukuncinsa daban-daban. Na ƙarshen shine ma kisan da aka yi bisa kuskure. Za mu ga mu a musulunci ya ɗauki abin da zafi, ya ce wa ma kana nafsin wa ma kana mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'an. Baya kamata mumini ya kashe wani ba tare da haƙƙi ba sai ko bisa kuskure, illa khata'an, sai kuskure. Wa man qatala mu'minan khata'an, wanda ya kashe wani bisa kuskure, fa tahriru raqabatin, sai an nemo baiwa in akwai ta an yanta ta, kuma wadiyatun musallamatun ila ahlihi, sai an ba da diya ga iyalansa. Kuskure fa. Sai malamai suka ce diya hawa takwas ce. Idan aka kashe musulmi a shari'ar musulunci, sai mutum ya biya diya. In raƙumi ne a garin, sai ya ba da raƙumi 100. Idan shanu suke dai, sai ya ba da saniya 200. Idan kiwon rago suke, sai ya ba da raguna 2,000. Idan dinare suke amfani da, sai ya ba da dinare 1,000. Idan dirhami suke amfani, sai ya ba da dirhami 12,000. Idan naira ce yanzu ya kai miliyan 200 ko? Ya kai 200 ko? Ya wuce ma ko? Sai ya ba da kuɗi wuri na gugan wuri miliyan sama da 200. Kuskure fa, ba ganganci ba, kuskure. Ban san rai ba ne na kashe shi, ko ba da niyya ba na kashe shi. Sannan kuma sai ya yi azumi guda 60 a jere.
Saboda haƙƙin uku ne: shi wanda aka kashe shi, da Allah da aka kashe masa bawa bai ba da izini ba, da danginsa da matansa da iyalansa da aka kashe musu ɗan uwa ba tare da an raba ta da mijinta, an raba su da 'ya'yansa, an raba shi da iyayensa, an raba shi da ƙasarsu, ko me yake da ya tafi ya lahira, ba kuma ta hanyar da ta dace ba. To wannan an yi kuskure ne aka ɗau wannan matakin. Ashe kaga duk wata doka da za yi wacce za ta kiyaye rai, to Musulunci baya adawa da ita, inda za ta hana a kisan kai. Wannan shine mataki na biyu, shine hibzun nafs. Na uku, hibzul amwal, kiyaye dukiyoyi. Dukiyoyi, kada a bari a ci dukiyar wani. Shi yasa aka hana fashi. Hana fashi yana ƙarƙashin kiyaye dukiya. Hana sata yana cikin kiyaye dukiya. Hana zamba yana cikin kiyaye dukiya. Hana cin rashawa da cin hanci yana cikin kiyaye dukiya. Hana ha'inci, hana algus, hana sane, hana ƙwace, duk wani abu, haɗa mai kyau da mara kyau, duk wata hanya da kuɗin wani zai shigo hannunka ba tare da shi ya amince ba da amincewar shari'a ba, wannan kuɗin ana ganin ba a samu hibzul amwali ba, ba a kiyaye dukiya ba. So da dukiya tana da mahimmanci ga mai ita. Za mu ga hukunce-hukuncen Musulunci duk masu zafi suna koma ne zuwa ga waɗannan abubuwan. Ɗan fashi da makami a rataye shi, a gutsire masa hannu da ƙafa, ya dangana ga me yake yi. Idan aka kama ɗan fashi da makami, a mahanga ta Musulunci hukunci uku ake masa. Inna ma jaza'ul lazina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqata aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ard. Allah ya ce in kun kama 'yan fashi da makami, ku duba ya suke fashin. Idan tsoratar da jama'a suke kawai a zubar da kuɗin, ba su taɓa kashe kowa ba, amma suna tsoratar da mutane, suka zubar da kuɗi, suka nuna ma makami, ka zubar da kuɗi, sai su ɗiba su gudu. Allah ya ce to a yanke musu hannu ɗaya, kafa ɗaya, hannun dama, kafa hagu. Idan kuma sun taɓa kashewa kuma suka karɓi kuɗi, to a tsire su, a rataye su, a harbe su. An yi ƙattalo. Idan kuma sabon shiga ne, yanzu suka fara, ba su kashe kowa ba, ba su karɓi kuɗin kowa ba, Allah ya ce yunfa min al-ardi, a kore su daga ƙasa. A ji a wasu abu suka ce a kai su kurkuku, a ɗaure su iya shekarun da za a tabbata sun tuba. In ku su suka zo da makamansu, suka ce suka zo sai ga su a hedikwata, suka ce mu ne da 'yan fashi nan da muka da mutane a hanya, amma mun tuba, ga makamanmu, mun yi suranda. Min qabl an taqdiru alaihim. Allah ya ce kafin ku danƙe su sai suka yi saranda da kansu, to wannan kuma sai abin da alƙali ya duba. Duk wannan an yi menene ne? Dan a tsare dukiyar mutane. Kuma kai da kake gadin dukiyar mutane, idan ɗan sanda da soja da sauran jami'an tsaro suka sa kyakkyawan niyya a zuciyarsu, baccinka, tsayuwar da kake ka ƙi yin bacci don jama'a su yi bacci, ka zagaya don ka tsare dukiyar mutane da rayukansu. A Musulunci in kai wannan da wannan niyyar, to wannan idan naka Allah, Annabi ya ce ba zai shiga wuta ba. Ainani la tamassahuma nar, ainun bakhat min kashiyatillah wa ainun batat tahrusu. Duk mutumin da ya kuka saboda tsoron Allah da mutumin da ya kwana yana gadi don jama'a su bacci mai daɗi, shi ya ƙi yin baccin, don dukiyarsu ta tsira, shi ya ƙi yin bacci, ya kwana da bindiga a hannunsa, ana sanyi, ana zafi, ana bazara, ana iska, jama'a suka ji daɗin bacci, mai goyo da mai jego da ma'aikaci da yaro da mace da malamin makaranta da malamin asibiti, duk albarkacin jami'an tsaro suke ci. Hatta wannan taron namu albarkacin tsaro ne. In ba tsaro ai ba asibiti. Ba zai je asibiti ba tsaro, ba zai je makaranta ba tsaro, ba zai je coci ba tsaro, ba zai je masallaci ba tsaro, ba zai je makaranta ba tsaro, ba abin da za a yi su kasuwa duk rufe su ake in ba jami'an tsaro. Ashe kaga duk gudanar da rayuwa da kasuwanci da sana'a da mulki da karatu da ɗaurin aure da haihuwa, duka ana yin su ne ƙarƙashin albarkacin akwai tsaro. In ba tsaro duk waɗannan abubuwan ba za su tafi daidai ba. To shi yasa wannan shine hibzul amwal. Sai na huɗu, Shine hifzul uqul, kiyaye hankula. To wajen wannan kiyaye hankula, a tabbatar kowa yana cikin hayyacinsa, bai bugu ba, bai tambele ba, bai yi maye ba, bai fitar da hankalinsa ko hayyacinsa ba. Yi za ga mafi yawa duk inda ake ta'addanci abu biyu za ka gani: arms da drugs. Su ne shaƙiƙan juna wajen ta'addanci. Duk inda ƙwaya take za ga akwai makami, duk inda makami yake za ga akwai ƙwaya, saboda sai an bugu ake harba shi. Za ka yasa ga duk 'yan ta'addan kuka yi operation za ku ga sai kun samu ƙwaya a gurin, saboda sai an fita cikin hayyaci za a ce yanka shi. Duk masu yanka mutanen nan, masu caka wuka, masu ƙwace wayoyi, masu 'yan ta'addancin nan na dawa da suke tara mutane su kwashe mata, su kwashe yara, su kashe mata, su kashe yara, ai duk ba a yin su cikin hayyaci, ba a yin su cikin hankali. To shi yasa wato aka kiyaye hankula, aka kuma sa doka mai zafi da za ta tsare hankulan jama'a. To sai na biyar shine hizul urud a arad, kiyaye irdu a arad, kiyaye mutunci. A ƙarƙashin kiyaye mutunci, yin ƙazafi, yin ƙage, ɓata suna, duk waɗannan dokakin impersonation da ake cewa da kaza da kaza, duk suna ƙarƙashin kiyaye mutunci. To yanzu ka duba tsarin mulkin Najeriya za ka ga waɗannan abubuwan guda biyar, biyu ne kawai ba a ba su muhimmanci ba. Da na farko, da hankali da addini, su ne kawai ba a ba su muhimmanci ba, amma kiyaye dukiya da kiyaye rayuka da kiyaye mutunci suna da ƙarfi. To amma abinda su Turawa da suka rene mu suka yi, saboda ba su da hankali, ba su da addini, sai suka ƙi ba waɗannan biyun muhimmanci. To kuma in baka ba biyun nan muhimmanci ba, uku ma ba za su samu security ba. Dan wani saboda addininsa zai sa ba zai taɓa ka ba, wani ko saboda yana cin hankalinsa ya sa ba zai taɓa ka ba. So idan babu tsare addini, babu tsare hankula, to da dukiyar da rayukan da mutuncin duk suna cikin hatsari. Shi yasa kaga waɗannan biyun da ba ba su muhimmanci ba sai suka sa waɗancan guda ukun suka samu rauni. Amma da za a shigar da biyun, na ga wata rana da shugaban ƙasa ya zo Kano, cikin abin da muka ba da shawara cewa a samar da majalisar ƙoli ta addinai ƙarƙashin ofishin shugaban ƙasa, kamar ka ce religious affairs. Muka ce saboda duk rigimar da ake yi a Najeriya mafi yawanta abu uku yake tada ita: addini da siyasa da ƙabilanci. To idan masu addini ba sa kusa da gwamnati, su za su je su ta hura wutar. Amma aka ce manyan jami'an majami'u na cocin Najeriya suna kusa da shugaban ƙasa, manyan malamai da ƙungiyoyinsu suna kusa da shugaban ƙasa, yana kiransu mitin, ana tattaunawa. To wannan abin zai kawo sauƙi cikin matsala da ta zo sai a warware ta. To an rubuta, amma dai ina ga dai har wannan gwamnatin ta wuce ba a yi ba. Kuma yanzu ma za mu ci gaba da kira, domin wannan abin mu mun ga muhimmancinsa. Ƙasashe da dama suna amfani da wannan wajen kashe wuta. Yanzu aka ce misali limamai da malamai masu wa'azi da masu karantarwa da shugabannin ƙungiyoyi waɗanda sun fi kusa da jama'a, su suke ɗaurin aure, su suke jana'iza, su suke yin suna. A hali ukun nan ake gane arzikin mutum, ko talaucinsa, ko samunsa, ko rashinsa. Kuma suna zaune cikin jama'a, suna ba su salloli biyar, suna musu sallar juma'a, suna musu sallar idi, suna amsa musu fatoyi. To duk wanda yake abu shidan nan, ba yadda zaka kafi shi sanin halin da al'umma take ciki. Mutum ya an haihu ya zace, "Malam, ina son raɗa ɗana suna, amma fa ba ni da kuɗin rago. Shin zan iya ɗaukan bashi na yi ragon ko sai wani lokaci?" Ka gane talaucinsa. Akar makalla, zan aurar da 'yata, amma wallahi ko katifar da zan kai mata babu. Ka gane talaucinsa. Akar makalla, an mun rasuwa, amma wallahi ko likkafanin da za a binne mamacin nan ba mu da shi. Ka gane halin da ake ciki. An zo kamsu salawati, kaga wanda yake sahun gaba ya koma baya. Ka ja doguwar raka, an yi ta bala'i, so da kowa bai ƙoshi ba. Kar makalla, an tsawaita. Kaga masallaci ba a cika, ta nan zaka gane mutane a kamsu salawat. Idi ya zo, kaga ba a yi ɗinki ba. Juma'a ta zo, kaga halin da jama'a suke ciki. To wanda zai wa mutane juma'a, ya musu idi, ya musu kamsu salawati, ya musu suna, ya musu jana'iza, ya ɗaura musu aure, to ya fi kowa sanin halin da suke ciki. Saboda kuma yana amsa musu fatoyi. Abu na shida.
A cikin fatoyin za ka gane mai fatawar halin da yake ciki. Waɗannan abubuwan, in gwamnati ta jawo waɗannan a gaba, ya zama akwai wata majalisa da take kusa da gwamnati, ana zama duk koda sau huɗu ne a shekara, shugaban ƙasa yana jin me yake faruwa, domin duk abin da za a kawo maka shi ta ofis sai an yi editing, sai an yi gyare-gyare. Shi ku abin da za a kawo maka ta hanyar malanta ba editing, hakikanin abin da ke faruwa za a gaya ma. Saboda haka wannan mahimmi ne, zai kawo sauƙi a waɗancan. Uslubi da ake magana a kai shine sai ka kasa aikin da'awa kashi huɗu. Na farko, adda'i ko adda'iya, shi mai yin wa'azin. Wane siffofi da halaye ake so kai da za ka yi wa'azi ka siffatu da su? Sana almada'u ilai, almada'u, waɗanda ake kiransu, kashe-kashensu da kalolinsu yaya suke? Sana almada'u ilaihi, abin da ake kiran mutane zuwa gare shi ɗin, me kake kiran mutane zuwa gare shi? Sannan na huɗu, usulubud da'awati, hanyoyin da ake kira. Kenan mai kira, wanda ake kira, abin da ake kira zuwa gare shi, da kuma hanyoyin da za a bi wajen kiran nasa. Aikin da'awa aiki ne na annabawa, aiki ne na manzanni, aiki ne na manyan mutane. Shi sa wata rana na ce, mun fa masu wa'azi da masu sallah, ba da salloli biyar, da masu sallar juma'a, da masu sallar idi, da masu amsa fatawa, da masu wa'azi, da masu karantarwa, kaso 90 daga cikin fa ba cancanta muka yi in za a bi sikelin da shari'a ta sanya. Abin da ya kamata mu yi kullum, mu dinga koyon yadda ake yi, don babbar kujera ce ta annabawa kake wakilta. Al'ulama'u warathatul anbiya. Wanda yake wakiltan annabawa, shi fa yana kira ne zuwa ga abin da Allah yake so, zuwa ga gyaran halaye, zuwa ga gyaran ɗabi'u, zuwa ga gyara yanayin zamantakewar jama'a. To ya kamata a ce kai ka fita daban. Mai da Laji Inspector yana mana bayani cewa kai da zaka ce a bari, ya kamata ka zama cikin masu bari. Kai da zaka ce a yi, ya kamata ka zama cikin masu yi. Ya ayyuhar rajulul muallimu ghayrahu, halla li nafsika kana zat ta'limu, tasifu dawa'a lizisaqami wa ziddana kayma yasihhu bihi wa anta saqimu, ibda bi nafsika fanhaha an gayyiha, fa idza intahad anhu fa anta hakimu, fa hunaka yusma'u ma taqulu wa yushtafa bil qawli minka wa yanfa'u ta'limu, la tanha an khuluqin wa ta'ti mithluhu arun alayka idza fa'alta azimu. Suka ce kai mai wa'azi ka fara da kanka, kai mai karantawa ka fara karantar da kanka, kai mai cewa jama'a su yi, kai ma a ga kana yi, kai mai cewa a bari, ka ga ana bari. To sai wa'azin naka ya fi tasiri, sai ya fi shiga jiki. Sannan mutane, kai da za ka yi da'awan, ana son ka siffatu da siffofi guda 30. Na? Ai wasu kana da su already, wasu dama kana da su aiko. Ana son ka siffatu da siffofi guda 30. Siffa ta ɗaya, at-tahalli bit taqwa wa ikhlasun niyya. Ka zama ka siffantu da tsoron Allah kuma kana da kyakkyawan niyya. Wannan sai sa maganar ka kaɗan sai ta yi tasiri, ba sai ka yi ta da yawa ba. Ka ce jama'a yi, sai ka ga ana yi. Jama'a a bari, sai ka ga an bari. Sannan na biyu, al'ilmu. Kai da kake wa'azi, kake karantar da mutane, dole ka zama kana da wa'azin abin da kake kiran zuwa gare shi. Kada ya zama kana wa'azi amma ba hanyar da kara ilimin wa'azin ma baka da shi. To ya za ka kira mutane zuwa ga abin da kai ma baka da shi? Saboda haka na biyu shine ka zama kana da ilimi. Na uku, linul janib, ka zama kana da taushin hali. Walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlika. Allah ya ce ka zama mai kakkausan hali, mai mummunar ɗabi'a, to maimakon a taho gurinka sai ka ga ana watsewa, ana tarwatsewa, ana barinka. Sannan isti'malul mudarati, ka zama kana da kaifin basira wajen hanyoyin hikima na jan mutane. Yanzu an ce ko al'imamu Shafi'i ne da Imamu Ahmad ko Hassan da Husaini, sai suka wuce wani tsoho bai iya alwala ba, yana kawai jika hannayensa da kafafuwansa, bai iya alwala ba. Suka ce to yanzu wannan tsoho ne, idan mun ce bai iya ba zai ce tun kafin a haife mu yake yi, In kuma mun bar shi, mu mun sani mun yi barna. Sai suka ce abin da za mu je gurinsa mu ce ya koya mana alwala, muna rigima akan ba mu iya ba. Sai suka kama kace na ce, kai ce kai ya kuke kace na ce? Suka ce baba, an koya mana alwala a makaranta ne, ni na yi, sai ya ce ba ta yi ba, yayi, na ce ba ta yi ba, to shine muke so mu yi a gabanka sai ka ga wa ya fi iyawa. Sai ce to bismillah. Sai ɗaya ya alwala mai kyau, sai ɗaya ma ya alwala mai kyau. Suka ce baba, waye daidai a cikinmu kuma waye bai yi daidai ba? Sai ce duk kun yi daidai, ni ne ba na yi daidai. Yanzu da zuwa suka ce kaga tsohon banza, ka shekara da shekaru baka iya alwala ba, me amfaninka? Daga nan shi ma sai an taya musu a shari'a, sai abu ya ɓaci. Amma sai suka yi amfani da hikima, suka yi amfani da mudarati, suka yi amfani da usulubi mai kyau, sai wannan ya masa tasiri. Da haka ana son mai wa'azi ya zama ya amfani da wannan. Sannan akhzul uhubati, ana son mutum in zai wa'azi wato ya shirya, ya kintsa, ya kintsa, ya shirya akan me za ka yi magana, ka shirya wa abin da za ka yi magana a kai, a ina za ka yi magana, ka shirya abin da za ka yi magana a kai, wa za ka wa magana, ka shirya wanda za ka wa magana a kai. Wannan yana da tasiri kuma yana da amfani kuma yana sa abin ya zama wato ya yi amfani yadda ya kamata. Sannan attajammul, idan mutum za shi wa'azi ya wanka, ya tsefe kansa, ya gyara kansa, ya wanke uniform ɗinsa, ya kula da shi. Kakka je duk kowa ya yi tsaf-tsaf, kai kuma ka yi butu-butu. Kaga wannan zai sa wa'azinka ba zai tasiri ba, ko kuma wani shi baya son ƙazanta, da ya ganka cikin ƙazanta sai ya ɗauka to yanzu ni ma ina son in zama malam sai na zama ƙazami irinsa, ni kuma gani jamilun, inna Allah jamilun hibbul jamala. To sai kaga wannan bai yi tasiri ba. To sannan ribatatul jash, abinda ake kira da wannan shine mutum ya iya controlling kansa. Lokacin da kake wa'azi wani zai iya cewa kai malam tsaya haka, lokaci yayi. To in ka ce an ƙi a tsaya din, to shikenan an kamo ka. Sai ka ce to wallahi ban lura ba, ashe lokaci yayi, to bari mu karasa. Shikenan an wuce gurin, ba sai an yi faɗa ba. Sannan quwwatul mulahaza na tara, ana so ya zama kana da quwwatul mulahaza. In kana wa'azi ka dinga dudduba masu saurare, sai ka ga ashe an fara bacci ko an fara hamma, to sai alama ce ta cewa an gaji. To ko da lokacin da aka baka bai cika ba, sai ka ce to jama'a, ina ga lokaci ya da za mu tsaya a nan ko kuma mu ba da kaza. To sannan akwai kuma hudurul badiha, shine na 10. Abin da ake kira hudurul badiha a wajen wa'azi shine ka iya canza lafazi da lafazi ko ka canza kalma da kalma. Idan ka faɗi abin da ba a gane ba, to yi ƙoƙari ka fassara shi cikin sauƙi yadda mutane za su gane. Kada ka bar mutane a cikin duhu ko ka kawo musu kalmomin da ba za su gane ba ko ba za su fahimta ba. Wannan shi ake kira hudurul badiha. Sannan mura'atul mudda az-zamaniyya, ka lura da lokacin da aka baka. Idan an ce maka wa'azinka na minti 20 ne, to kai ƙoƙari ka gama shi a minti 18. In an ce maka na minti 30 ne, kai ƙoƙari ka gama shi a minti 25. Kada ka dinga haura lokacin da aka baka. Mutuƙa an tsayan maka da lokaci, to kada ka haura shi. Wannan shi ma yakan sa mutane su san cewa lalle mai wa'azin nan yana lura da waɗannan abubuwa. Sannan na 12, at-takhawul bil mau'izati. Ana son mai wa'azi ya dinga ba da hutu, a dinga yi sau ɗaya a sati ko sau biyu a sati kawai. In ana wa'azi kullum kullum gajiya ake da shi. Shi yasa Abdullahi dan Mas'udu ya ce zan muku wa'azi sau ɗaya a sati, saboda haka annabi yake mana, ka ku ƙosa, kada ku gaji, kada a ce gobe ana kiran ku ku ki zuwa. Inda za a ce wannan daurar wata za a yi ana yi, sai kowa ya gudu saboda ta yi yawa. Amma kwana biyu kowa zai iya zuwa, amma da an wuce haka sai ga mutane sun gaji. Sannan na 13, tarkul wa'azi inda man la yargabu. Ba ko ina ka je za ka yi wa'azi ba, akwai mutumin da kaga ba ma ya son wa'azin, sai ka ƙyale shi kawai, ku zura juna ido kuna kallon juna, kowa ya riƙe nasa. Ba ko ina za ka tashi ka yi wa'azi ba, shi ma yana cikin hikimar wa'azi. In ka ga mutane ba sa buƙata ko ba sa so a yi musu ko ba su ma da hankali ba, sai ka ce to subhanakallahumma bihamdika, sai a tsaya a nan. Sannan na 14, ma'rifatun nufusi wa mura'atul uquli. Ka san da wa kake magana. Amma yanzu nan misali muna magana ne da jami'an tsaro. Kamar yadda inspector ya gaya mana ɗazu cewa Ba za a zo a yi muku magana akan awo ko akan noma, ta yawa akwai manoma a cikinku, amma ba shine muhimmi ba. Yadda jami'in tsaro zai yi aikinsa cikin nasara, ya kiyaye dukiyar mutane da rayukansu da mutuncinsu, shi ma ya kiyaye tasa dukiyar da nasa mutuncin da kuma nasa ran. Da yanzu kamar misali AIG da ke damana, ai abin farin ciki ne a ce kayi aikin ɗan sanda har ka kai matakin AIG, har ka yi ritaya, har an baka sarauta, har ka yi shekaru akan sarautar, ba wanda ya zo ya ce a dawo da fayil ɗinka, ba wanda ya dawo ya ce a nemo ka. Ko na farko da za ka tambayi AIG lokacin da kuka fara aikin police kuka shekara 35, shine ko ya fi 35, kuka yi 35, mutum nawa ne waɗanda kuka fara da su kuka ƙare? Wasu ana tsaka aikin za a kore su, wasu ana tsakin aikin za a kashe su, wasu suna tsaka aikin za su yi ritaya da kansu, wasu suna tsaka aikin in ka lissafo abokanka sai ka ga in kun fara aikin nan ku 1000, sai ka tarar da wuya a ce ku 200 ne kuka kai wannan shekarar. Ko wasu mutu, wasu gaji, wasu an kore su, wasu yi ritaya. To sannan kuma wani sai ya gama aikin ya zo zai huta, kuma sai a ce a dawo da wasu abubuwa da aka yi a baya, ana buƙatar ya zo a ta neman sa. Ka gama aiki ba wanda ya neme ka, ka gama aiki wanda kai wa aikin wasu suna murna da ka gama aikin, su ne iyalanka don ka ba su lokaci, wasu suna baƙin ciki da ka gama aikin waɗanda ka taimaka a cikin aikin. Ka gamu da wancan ya ce ai lokacin da nake aiki da shi, shi ya taimake ni, wannan shi ya ɗauka, shi ya taimaka min, shi ya min kaza, shi ya min, ai da daɗi. Amma a ce ranar tafiyarka kai kaɗai kake kuka, jama'a suna dariya. A ya kamata a ce kai kake dariya, mutane suna kuka ta rabuwa da kai. Wannan kowa yana son ya ce ya gama aiki yadda AIG na ya gama aiki lafiya, har ya zo aka bashi sarauta a local government babba a cikin manyan local government 44 jihar Kano, kuma gashi ya yi shekara da shekaru har da mutuncinsa da darajarsa, har irin waɗannan taro in sun tashi ana gayyato shi ya zo ya zauna ya kalle ku da uniform, shi kuma kuna kallonsa a ganin ya gama sa wannan uniform ɗin. Ai da daɗi haka. To waye ba zai so a ce ya ce ya gama aikinsa ya ƙare da irin wannan ƙarewar ba? Na? Kowa zai so. Yanzu Mejo, ga Mejo a haguna. Mejo yana cin wanda suke yawan gayyatar mu wa'azi a can barikin su. Suka kafa Islamiyya, suka kafa makaranta ta tahfizul Qur'an. An taɓa gayyata ta, 'ya'yan sojoji a cikin bariki sun haddace Alƙur'ani izu 60-60. Har ma ana neman akwai wani civilian da zai je bariki ya aure, ga hanyar da ake bi. Na zo a makaranta na ce to jama'a, an samu wata dama. Na'am, an samu 'ya'yan sojoji da yawa sun yi hadda Ƙur'ani, wanda ke son aure ya shiga bariki. A shiga ina malam? Na ce ai ba matsala insha Allah, you are safe. Bayan Mejo ya gama aikinsa lafiya, sai zo ya same ni a Hisba. Ya ce malam, to kuma na gama aikin da gwamnati ta sani, na gama lafiya, na fita lafiya, yanzu kuma na zo in ba da gudunmuwa a aikin musulunci. Ya ce to Mejo, haka dama na zato, haka na zace ka dama. To kaga mu Hisba aiki na ake na fi sabilillahi, ba kuɗi. Yanzu ya za yi? Yace ai ni ma ba kuɗin na zo nema ba, na gama na kuɗin, yanzu wannan na Allah zan yi fiya. Shikenan sai aka zo ana Karota, suka ce mun suna son ba su liman wanda zai dinga musu sallah kuma yana koyar da su addini, kuma akalla dai a ce ya san harkar tsaro. Sai na ce ga Mejo nan, amma aro zan ba ku. Tunda na bada aransa, ni ma yanzu sai dai mu haɗa a hanya mu gaisa. Karota sun ƙwace mishi, ba ni da na bada aro, Karota sun ƙwace mishi. To yanzu wannan abin da Mejo yayi bai yi daɗi ba. Ya gama aikinsa na soja a matakin mejo, ya kuma zo a matsayin jami'i na Hisba kuma limamin 'yan Karota. Bai kyau ba. Yanzu gashi ina ji ina gani injiniya MD na Karota ya ƙwace min shi. Yanzu kaga yadda yake Ƙara koya musu yadda ake mu'amala da mutane da yadda ake zamantakewa ta fuska addini da fuska mu'amala. Duk wanda 'yan Karota yanzu ya san sun samu canji sosai, kuma mejo ne yake koya musu waɗannan dabarun zamantakewa. Da kun ga an samu ci gaba. To haka muke so duk wanda yake aikin tsaro, kai ƙoƙari dai ka gama lafiya, ka fita da kyakkyawan yabo, kuma ka zo cikin al'ummanka ka ba da community service. Wannan shine community service. Yanzu shi abin nan yake yi a mejo. To wannan yana cikin abin da ake sanin ma'arifatun nufus wa mura'atul uqul, ka san bambancin mutane kuma ka san hankulansu, yadda za ka yi musu magana daidai da hankalinsu, daidai da abin da za su iya fahimta. Na 15, arrifqu fil qawli. Ana son ka zama kana da tausasawa a cikin magana. Wajtinabul kalimatul Jafiya, ka nisanci kalmomi da za su kawo tashin hankali ko su kawo rashin wato zamantakewa ko abubuwan da za su tada hankali. Wannan yana cikin abu na 15 da ake son mai wa'azi shi akan kansa ya sifatu da shi. Akwai nazahatul lisani, kiyaye harshe daga kalmomin batsa. Kada mutum yana wa'azi kuma yana sakin kalmomin batsa, wannan baya cikin harkar wa'azi. Sannan na 18, na 17, sarful inkar ala gairi muayyan. Kada ka dinga kama sunan mutum in za ka yi masa wa'azi, ka ce ya jama'a, haƙiƙa gwamna mai suna kaza ko jami'in ɗan sandan na mai suna kaza bai kyauta ba. To ba a san haka. Wa'azin Annabi ce ke ma balu qaumin, ma balu aqwamin, me yasa mutane suke kaza, me yasa mutane ba sa kyauta, me yasa mutane suka bar kaza? Sai mai yi ma ya gyara ba tare da an ci mutuncinsa ko an ɓata masa suna ba. Kuma ta yiwa ka kama sunan mutum shi kuma ya tuba, kai kuma ka kama sunansa, sunan yana ta yawo a cikin jama'a. To ta kaka za a gyara wancan barnar da kai, shi kuma ya gyara tasa? Saboda haka kama sunan mutum mu'ayyani ka ce wane yana kaza, wannan baya cikin wato siffa ta mai wa'azi wanda yake da usulubi mai kyau. Na 18, an yi wa jihar wa'izul inkara ila nafsihi tasrihan. Sannan na 18, ana so mai wa'azi wataran ya dinga jingina abu mai kyau da mummuna da yake son ya hana zuwa gare shi. Kamar ya ce, me yasa ba za mu tashi mu share masallacin nan ba? Me yasa ba za mu gyara halayenmu ba? Me yasa ba za mu gyara ɗabi'unmu ba? Kai dai wallahi ba mu da kirki. To in kana cewa jama'a ba ku da kirki, sai na zo ce su ce kai kirkin gare ka. Amma in yaji kana haɗawa da kai, jama'a sai fa mun gyara, mu muka ɓata abin nan, mu za mu taru mu gyara, da mu za a yi, da mu za a gyara, mu yi aiki mai kyau, jama'a mu tashi, ba mu da kirki, mu ji tsoron Allah. Amma ce jama'a, ya ku jama'a, ku ji tsoron Allah, ku gyara halayenku, wallahi ba ku da kirki, ba ku da mutunci, halayenku ba su da kyau. Wani yana gefe yana shi dan banza, shi limamin, shi hali shi haka yake. Amma an kasa da kai a ciki sai ce gaskiya ne, ko da yana son ya soke ka sai ce to ai ya hada da kansa shi ma, eh an yi tawazu. To wannan yana daga cikin usulubi mai kyau da zai sa mutane su lura da abin da ake musu wa'azi. Sannan na 19, mura'atul mashaa'ir, a kula da yanayi na yadda mutane suke. Idan za ka yi wa'azi, kada ka faɗi abin da zai damu wani. Kamar yanzu mu ce ai maza su ne na kirki, mata ba su da kirki, ka suna ba su ce kaji malam kuma. Ya ko wani wa'azi da na yi a Kaduna, sai ne magana akan siffofi 100 da ake son namiji ya siffatu da su, na kuma yi siffofi 100 da ake son mace ta siffatu da su game da mijinta. Sai na matan ya ɓace, sai na mazan kawai. Su mazan sai in suka tashi sai su ce ina wa'azin da malam ya yi akan inda ya caccaki maza, shi muke so a ba mu. Sai su tura mazan su, su kuma su ce ina wa'azin da malam ya inda ya caccaki matan nan, shi nake so a bani. Wato kowa sai ya dinga turawa ɗan uwansa abin da yake son a gyara masa, amma shi baya son a faɗi abin da shi kuma ya kamata ya gyara. Kaga ba balance kenan. To wannan ka kula da mashair. Ko kuma kaka zo ka ce ai ku ƙabilu ne, wani sai ya ji zafi cewa musulunci kowa ma ƙabila ne. A musulunci kowa ƙabila ne, ba wani wanda zai kalli wani ya ce shi ƙabila ne ko kaza ne. Rashin kula da wannan yana cin abin da yake cutar da masu wa'azi da bambancin ƙabila da mashair ɗin mutane. A lura da damuwar mutane, a lura da abin da ke damunsu. Na 20, a tasabbutu bima yaqulu. Idan za ka yi wa'azi, abin da za ka faɗa ɗin ma ka yi bincike akan ma ya tabbata a faɗe shi. Kada sai ka faɗi magana da kanka ka zo kana warwarewa. In Allah za ka jingina magana, ka tabbatar ya faɗa. Idan Annabi za ka dangana magana, ka tabbatar ya faɗa. Idan wani malami za ka jingina magana, ka tabbatar akwai ta.
Ka tabbatar da ingancin abu kafin ka faɗe shi. Da yawa masu wa'azi sun faɗa cikin wannan hatsarin. Yanzu wani malami yana wa'azi, sai ya ce wai a wata makaranta wai an zo ana bincike, principal tana bincike, sai ta tarar wato yaran makarantar mafi yawansu suna da ciki. Sai aka zo da shi aka ce ya faɗi makarantar, ya faɗi principal ɗin ko ya faɗi gurin. Na'am? Babu. Babu. To wannan abin yana da hatsari. Ya kamata in za a ko labari aka baka, musamman mu masu wa'azi mai son ya ji sabuwar kissa. Yanzu kwanan nan abin da ya faru ga dan uwanmu Dr. Abdullah Gadon Kaya, wani kawai kira shi daga Bauchi ya ce masa wa gashi ana wa'azin 'yan luwaɗi da 'yan maɗigo, an biya miliyan 100 an kama hotel, ana nan ana ta cashewa. Shi kuma kafin ya gama bincike kawai ya zo ya faɗa. Shikenan sai gwamnatin Bauchi ta ce to ya zo ya nuna hotel ɗin, ya zo ya nuna mutanen. Dole wannan kalmar mai aka yi a ƙarshe, muka ba shawara muka ce kaga malam, wanda ya baka labarin nan ƙarya yake, gaba duk wanda ya bugo maka waya ya ce ana kaza kakka yadda, ka fito kawai ka ce kana ba gwamnan Bauchi haƙuri, kana ba gwamnatin Bauchi haƙuri. Dole dai ai haƙuri, kuma Allah ya taimake shi ya faɗi hakan. Kaga ai da ya ce to kai da kace ana yi ina gurin, ko kuma da ya ce ba zai faɗa ba, da yanzu ana na ana shari'a. To shi ma Allah ya taimake shi ya tawazu'u, ya kankan da kai, ya janye maganar. Wanda kuma haka ake son mai wa'azi, in ya faɗi magana ba daidai ba aka gyara masa, ya ya ce jama'a na janye, na janye wannan labarin. Akwai wani ma mai wa'azi da ya zo shi ma ya ce wai a wata local government an samu wani hakimi in an musulunta sai ya ce kaza ya ce kaza, shi ma aka ce ya faɗi local government ɗin da hakimin, har yau bai faɗa ba. Na'am? Ka ji wannan ko? To wallahi sai mun yi hankali. Jingina magana ba ta tabbata ba yana cin abin da yake jefa masu wa'azi cikin hatsari. In baka janye ba a kai ka, a kama ka, a je a ɗaure ka. Komai wa'azinka sai an ɗaure ka. Akwai wani malamin shi ma da yake wa'azi sai ya ce a jarida kaza ta buga cewa wani kaza kaza. Sai da muka shiga magana a Kaduna abin ya faru. Sai da muka shiga. Mutumin ya kai shi kotu ya ce sai ya janye magana ko kuma ya nemi haƙƙinsa. Dole aka zo aka janye. To kaga da kayi bincike kafin ka faɗi maganar, ba za ka zo juma'a kai wa mutane wa'azi ka faɗi abin da bai tabbata ba, wata juma'a kuma ka zo ka ce jama'a mun afuwa na janye maganar nan. Sai ka sa maganganunka ma su daina daraja. To irin waɗannan abubuwa ya kamata a ce mu yi taka tsantsan da su. To shine abin da nake ce a tasabbutu a saura minti 5 ko? Sannan kada ka dinga Allah ya harusa ala ibda'i ra'ayihi fi kulli amri. Kada ka zo kana bayyana ra'ayinka. Ni a fahimta ta, ni a gani na, ganin ka kaiwa, ni a ra'ayina, ba tawazu. Ka ce malamai sun ce kaza, manyan malamai sun ce kaza, Allah ya musu rahama. Ko sunansu zaka faɗa, zaka ce Maliku ya ce, sai ka ce al-Imamu Malik, kamar yadda sahabbai suka ce Allah ya yarda da su, kamar yadda manyan malaman mu Allah ya yarda da su suka ce. Ya zama akwai tawa, akwai wato jin rashin takama da ra'ayi. Ni har wani yake cewa in wani ya ce qultu sai ji kamar ya ce bultu, saboda kai haka kai ka ce qultu. Sannan at-tamhidu wa tadarruju fil ardi. At-tamhid, mutum yayi shimfiɗa mai kyau lokacin da zai gabatar da wa'azi da kuma bin matakai wajen bujiro da wa'azi. Sannan mura'atul uslub, ka iya tantance uslubin da kake magana a kai da kuma hanyar da kake bi da waɗanda kake magana da su da kuma halayensu waɗanda kake wa maganar. Ta gurguje ne husnul istifta, kyakkyawan buɗewa. Mutum ya fara da yawa Allah da Allah yabo ga Allah, salati ga annabi, da kuma yaba wa mutanen da suka shirya abin da ya musu kyakkyawan addu'a. Sannan husnul khitab, in ka zo rufewa ka yi kyakkyawan rufewa da addu'a ga al'umma da neman zaman lafiya. Sannan a tanwu'u fil asalibul khitab, mutum ya dinga nawa'antawa, wata ran kai abin da za a yi kuka, wata ran abin da za a yi dariya, wata ran ka ba da dama a tambaye ka, wata ran kai ka yi tambaya, wata ran dai ana yi ana kada a yi zugum jugum ɗin nan. In kaga ka ɗauki mutane ka kai su bakin wuta, sai ka musu ka jawo su kuma ƙofa aljanna. In ka kuma ka kai su ƙofa aljanna, sai ka ƙoƙari ka tunkuɗa su bakin wuta. Mutum ya dinga jin dai bainal khawfi war raja'i. In kai tawa mutane wa'azi ka ta firgita jama'a akwai jahannama, Buɗaɗɗiya ce, saura ƙiris ga ku can a baki, ƙiris kun ma shiga. Allahu akbar. Za su ce kai malam ba kai da ka tura mu jahannama, kai ina kake? To sai ga mutane duk ka tsorata mutane, tsoron yayi yawa, ko ka sa musu kwaɗayi, kwaɗin yayi yawa, bainal khawfi war raja'i. Sana'at tarassul fil kalami, mutum ya dinga yin wato wa'azi da tarassul. Abin da kira tarassul, ka ayi da gudu gudu, ka kuma ayi da rashin da jinkiri. Wato ka dinga magana da sauri da saurin da ba a ganewa, da kuma yi a hankalin da za ka gajiyar da mutane. Sannan mura'atu nabrati saut, shi ma a lura da irin murya. Idan za a yi huɗuba ta ziga mutane su fidda kuɗi, a san ta ina za a biyo. Idan sa a sa musu ruhi ne, ta ina za a biyo. Idan za a kamar da aka cika annahu munziru jaishin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wa'azi kamar yana zaburar da bataliya ta filin daga. Sannan tashihul mau'iza bil qur'anil karim hadisi sahiha, mutum yawa wa'azinsa ko maganarsa kwalliya da ayoyin Alqur'ani da kuma hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma al-isti'nasu bil Qasas wal amsal wal ash'ar fi hadisi, kuma mutum zai iya saka kissoshi da misalai da kuma waƙoƙi waɗanda za su zaburar da mutane wajen zuwa abu. Wannan su ne a 30 a gurguje. To gashi lokaci yayi. Wannan siffa ce kawai ta shi mai wa'azin, ba a zo kan shi kuma wanda za a wa wa'azin ba, wanda shi ma kai kaso 18. Akwai na sama, wa'azinsu daban yake. Akwai na can ƙasa, wa'azinsu daban yake. Akwai masu mulki, wa'azinsu daban yake. Akwai talakawa, wa'azinsu daban yake. Akwai 'yan boko, wa'azinsu daban yake. Akwai jami'an tsaro, wa'azinsu daban yake. Akwai mata, wa'azinsu daban yake. Akwai 'yan ƙauye, wa'azinsu daban yake. Akwai 'yan birni, wa'azinsu daban yake. Akwai na matasa, wa'azinsu daban yake. Kowa ana lura da yadda za a yi masa wa'azi. Shi yasa wani ya shiga wajen Mu'awiya ya ce, "Na zo in maka wa'azi." Sai Mu'awiya bin Abi Sufyan ya ce ma, "To, ka san dai duk abin da nake ban kai Fir'auna ba." Yace, "Haka ne?" Yace, "Eh." Yace, "Kai kuma duk iya wa'azinka baka kai Musa ba." "Haka ne?" Yace, "Eh." Yace, "To, da Allah ya aika annan Musa, me ya ce masa? Fa qula lahu qawlan layyina." Annaba bi aka aika masa, aka ce in kun je fa ku gaya masa magana mai taushi. Don haka kai da baka kai Musa ba, ni da ban kai Fir'auna ba, to kai mun magana ni ma mai taushi. Idan kai mun gangancin ku irin na malamai, to ni ma ka zan maka gangancin mu irin na masu mulki. Yawwa, zan sa ita dukanka kuma za ka doku, in sa a ɗaure ka kuma ka ɗauru. Yawwa, saboda haka ka san ta yadda za ka fara wa'azin. Sai ce, "To, da sunan Allah mai rahama mai jin kai, ya kai wannan shugaba, alhamdulillah, ana kwatantawa, ‘yan gyare-gyaren kaɗan ne, muna fata su ma ɗin insha Allahu nan gaba kaɗan duk za a gyara su. Da haka Allah ya ma albarka inda kake daidai, Allah ya ƙarfafa maka gwiwa inda ake ɗan samun kurakurai, Allah ba da iko a gyara, Allah ya kaza ya kaza." Ce, "To yawwa, haka ake so malam. Kai kuma za ka fita fita can, ga wani ɗan kulli can, sai a tafi da shi a wa iyalai ce. Sai to ni ma na gode. Ce to ni ma na gode. Ba rabu lafiya ba. Kaga amma yazo ya ce, "Ya kai shugaban nan, baka da mutunci, baka da adalci, kayi kaza." To shi ma fa akwai fa jin isa ta mulki. Ka nuna masa isa ta malami a mumbari, shi kuma zai nuna maka isa ta masu mulki da kan kujerarsa. Shikenan sai rigima ta barke tsakanin malamai da shugabanni, mai zartarwa da mai faɗa a zartar suna faɗa, to jama'a sun shiga uku. To shi yasa waɗannan yake da kyau a gyara. Saboda haka akwai littattafan guda, littattafan da na nazari a kansu guda shida ne, zan tura wa Imam sai a karɓi. Ina ga kamar dama akwai WhatsApp, ya kamata a ce duk limaman nan ana da group WhatsApp. Waɗannan littattafai guda shida da suka yi magana akan yadda za ka tsara wannan, ɗaya daga ciki ne shi ma sunansa Salamatu Sadari wa Asaruha fi Hayatin Du'ati, wanke zuciya fes da kuma tasirinta a wajen wa'azi. Wanda zai wa'azi sai ya wanke zuciyarsa tas. In kana jin haushin jama'a, to wa'azinka daban. In kana faɗa da jama'a, wa'azinka daban. Yanzu liman ne, kai ladan, sai ka ga wata bazawara, sai ka zo ka samu liman ka ce, "Liman, akwai wata bazawara a nan gidan, shine nake so a je a nemo min aurenta." Liman ya ce ba matsala.
Da ya je ya ganta kyakkyawa, sai ce, "To ke ga liman, me zaki da ladan?" Shi ma ya ganganci ya kashi gidan nan. Shikenan kawai, shikenan sai ta fasa maganar ladan, sai aka koma da liman. Kai ladan da ka tura liman ya maka wakilci, kawai sai ka ji an ɗaura aure da liman. To sai da aka zo sallah, liman sai ya ce a daidaita sahu, a haɗa kafaɗa, na ciki ya shigo, na waje ya kaza. Ladan sai ya haka, ya haka da kafarsa, ya ce a daidaita sahu. Sai ce an ƙi a daidaita sahu. In an daidaita sahu ba ku kuke ɓata shi ba. Kaga an samu matsala. To shi yasa wannan shi Salamatu Sadar littafi ne da yana daga ciki. Insha Allah ragowar kuma duk ina da kwafi a nan, zan tutturawa shi liman, insha Allah sai a tuttura muku. Akwai mai shafi 440, kamar shi wannan Aqsamul Mad'uwin wa Kayfiyatu Da'awatihim, kashe-kashen waɗanda ake ma wa'azi da yadda ake wa kowa wa'azi, da kuma shi kansa ita kanta da'awar, me ya kamata a kira mutane zuwa gare su ma ya kasu gida tara. Akwai kiran mutane zuwa ga tauhidi, zuwa ga imani, zuwa ga sallah, zakka, haji, kyawawan halaye, cika alkawari, amana, gaskiya, zuwa aiki da wuri, kaza kaza kaza. Akwai wannan kuma. Akwai kuma usulubi kuma da wannan shine siffa ɗaya muka yi a cikin hudun, shine sifatul da'i ko adda'iya, shi mai kira zuwa ga mutane ana son ya siffatu da waɗannan. To muna fata a sauran lokuta insha Allah za a samu a cikin ragowar, ko kuma na tura tafan za a samu a tutura wa kowa sai a yi nazari a kansu. Muna fata abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi tuntuɓan harshe ko muka samu kuskure Allah ya yafe mana baki ɗaya. Wassalamu alaikum.